Bismillahirrahmanirrahim. Duhu da Haske, babi na 16. Tsare gida ya haɗe fuskarsa ya ce, "Ni zan baki, bana son musu." Gabanta ya faɗi ta saci kallonsa. Ta yaya za ta ci abincin bil'adama? Ita bata taɓa cin abincin bil'adama ba, amma ba ta da yadda za ta yi, ba za ta iya yi wa Yarima musu ba. Haka ya kamo hannunta suka fito falo. Ta kalli abinci, take duka abincin suka sauya zuwa kalan nata. Sai dai shi baya ganin hakan. A siffar abincin mu yake gani. Ya zauna dirshan ya tankwashe ƙafarsa. Tana ta kallonsa cike da mamaki ya ce, "Zo nan ki zauna na baki, ki fuskance ni. Ba zan bari ki kashe min gudan jini na ba." Ta yi murmushi ta jinjina kai ta zauna tana fuskantarsa cike da soyayya da ƙauna. Yake ba ta abincin, tana karɓa yana mata hira jefi-jefi sakamakon baya son yawan magana. Ita ma ta kula da hakan. Kashe Nuratu shine abin da za mu yi. Idan ba mu kashe ta ba, muna ji muna gani za ta kashe mu. Dan da zarar Gimbiya Husaina ta dawo hayyacinta, kashinmu ya bushe, su za su koma mulkin mu a cikin gidan nan kuma ƙudurin su za su koma mulkar mu a cikin gidan nan, kuma ƙudurinki na ɗaukar fansa akan Yarima ba za ki taɓa samun damar hakan ba, matuƙar yana tare da wannan aljanar yarinyar. Cewar Fulani ƙasa-ƙasa take magana a ƙuryar ɗakin Momi ƙarama. A ƙuryar ɗaki. Firdaus ta turo ƙofar ta shigo, yadda suka ganta duk sai da suka firgita. Mina ce ta biyo ta ganin wucewarta ta babban falo. Momi, ina mai tabbatar muku da zargina akan yarinyar nan. Haka ne, yarinyar nan in dai ba aljana ba ce to matsafiya ce. Dafe ƙirji Fulani ta yi, ta zaro ido waje cike da tashin hankali. Muna zaman zaman mu Yarima ya ɗauko mana masifa har masarauta ya auro. To wallahi zan samu mai martaba na sanar masa komai, ko dai Yarima ya sakar musu yarinya ko kuma ta bar gidan nan. Zan faɗa masa ko ita ɗin wace ce, ko za mu yi masa ko mu yi mata tsanar da gidan zai gagare ta. Momi ta jinjina kai, ni fa kashe ta kawai za mu yi, yau ba sai gobe ba, tunda haka ta ɓullo, idan ta san wata ai bata san wata ba, ni ku bar min komai a hannuna. Girgiza kai kawai Firdaus ta yi don ta san abin da su Momi ke faɗa ba zai taɓa yiwuwa ba. Idanuwan Nuratu take gani a idonta. Tabbas yarinyar nan ba za su taɓa iyawa da ita ba. Ita kaɗai ce za su fafata cikin su biyu za su yi yaƙi a soyayya wanda ya ci galaba akan wani. Wata dabara ce ta faɗo wa Firdausi, tana so ta ƙara tabbatar wa kanta ko Nuratu ɗin aljana ce. Hakan ya sa ta shiga Google a wayarta, ta soma downloading karatu da abubuwa da ta san ba sa so har sai ta tabbatar da zarginta. Gimbiya Husaina na farkawa ta farka da sunan mai martaba a bakinta. Tana wasu surutai wanda ya sa Hajiya Hassana ta fashe da kukan farin ciki. Tabbas akwai ci gaba a maganin Nuratu, dan bata taɓa yin hakan ba. Ya zama dole ta samu Nuratu ta sanar mata ta yadda Gimbiya Husaina ta farka, wato Inno. Cikin sauri ta ɗauki gyalenta ta bar su ita da Mama Suwaiba. Ta fito suka yi kicibis da Gimbiya Fulani a hanya. Ina za ki je? Almura za ki same ta ku ci gaba da shirya abin da kuke shiryawa ko? To bari ki ji. Duk makircin ku sai dai ku yi shi ku gama, amma abin da kuke so ba za ku taɓa samun Gimbiya Husaina ba. Amma abin da kuke so ba za ku taɓa samu ba. Gimbiya Husaina ta gama zama da Gimbiya Husaina ta gama zama da hankali har abada. Murmushin takaici Hassana ta yi ta gifta ta gefenta ta wuce ba tare da ta ce komai ba. Da ƙyar take taka ƙafarta. Ta nufi sashen Nuratu don ta sanar musu da yadda Gimbiya Husaina ta farka. Cike da zumuɗi Yarima ya biyo bayan Hajiya Hassana. Jikinta har rawa yake yi ya ce, "Yanzu Inno ta wartsake ta samu lafiya kenan? Babu sauran wata hauka a tare da ita?" Yana maganan ne yana jefa ƙafa ko ganin gabansa baya yi. Ita kuwa Hajiya Hassana bakinta ya ƙi rufuwa, murmushi kawai take yi. Farin haƙoran bakanta ya bayyana. Suka iso sashin da sauri ya shiga cak ya tsaya yana kallon Inno, tana kallon sa. Abin da bai taɓa gani ba, Inno zaune akan sallaya tana sallah, tana sanye da farin hijab. Ya kalli Baba Suwaiba, farin ciki ya lulluɓe sai ya ce, "Ni ne mutum na farko da zan yi wa mai martaba albishir Gimbiya Husaina ta samu lafiya." Tsare sa da ido Inno ta yi, ko ƙifta ido ba ta yi. Cikin wani irin yanayi ya ji jikinsa ya saki. Wani irin kasala da wata ƙaunarta.
Da bai san kalarta ba ke shiga jikinsa, ya je zai rungume ta. Ga mamakinsa sai ta ture sa ta kau da kanta gefe. Ya juya ya kalli Hajiya Hassana, wadda ita ma cike take da mamaki. Ta turo baki kamar ƙaramar yarinya ta ce, "In dai kai ne yaron, sai ka yadda kai yaro na ne, sannan zan yi maka oyoyo." Ya jinjina kai, wata ƙwallon farin ciki ce ta zubo masa. Ya sa ɗan yatsansa ya ɗauke ya ce, "Ni yaronki ne, ni ne yaronki. Kin ji? Ki yi min oyoyo." Ya buɗe hannuwansa ya rungume ta a jikinsa yana bubbuga bayanta. Wata ƙwalla ce ke zubowa daga idanuwanta. Ya sa ya yi saurin ɗagowa yana share mata kukan. "Mai kike yi?" Ya tsare ta da ido. Kau da kanta gefe ta yi ta ce, "Ba kowa." Juyowa yana fuskantar su, amma ta samu lafiya tun da gashi tana magana, duk da maganar da take yi tamkar na yara take yi. Jinjina masa kai Hajiya Hassana ta yi. "Eh, akwai alamun nasara, ƙiris ya rage, tun da gashi tana magana kuma har ta gane ka. Ai Nuratu 'yar albarka ce, ban san da bakin da zan goge mata ba." Murmushin jin daɗi yayi ya miƙe. "Momi Hassana, ni ne zan fara sanarwa da mai martaba gimbiyarsa ta samu lafiya." Gaban Hajiya Hassana ya faɗi, sam ba ta so su Fulani su san an samu wannan ci gaban dangane da 'yar uwarta. Don za su yi duk yadda za su yi wajen ganin sun yi wani shirin, sai dai ta yaya za ta dakatar da Yarima? Kafin ta yi magana jikinsa na rawa ya fice. A sanyaye Inno ta kalli 'yar uwarta da suka yi matuƙar kama da juna ta ce, "Yarona ne ko? Ƙwace min shi suka yi, yarona ne wallahi. Muryarsa suka yi, musayarsa suka yi min." Cikin hankali da nutsuwa ta yi magana da ya sa Hajiya Hassana ƙara shiga cikin farin ciki. Tabbas 'yar uwarta ƙiris ya rage ta dawo hayyacinta. Ta ce, "Ki kwantar da hankalinki. Yaronki ne, babu mai ƙwace miki shi. Yana nan tare da matarsa 'yar albarka Nuratu." Nuratu, Gimbiya Husaina ta maimaita sunan. Ta yi shiru ba tare da ta ce komai ba. Cikin sanda Firdaus ta shiga sashen Nuratu wadda ke tsaye ta bayanta jikin bango bata ganta ba. Nuratu ta yi murmushin takaici ganin Firdaus ta shigo riƙe da waya tana ƙoƙarin sanya karatun Ƙur'ani. Kenan tana so ta tabbatar ita ɗin mutum ce ko aljana. Ji ta yi an dafa kafaɗarta, ta juyo da sauri. Firdaus bata ga kowa ba, jikinta ya soma rawa. Tana ƙoƙarin danna karatun Ƙur'ani kawai ta ga Nuratu ta bayyana a gabanta. Dan gabanta ya yanke ya faɗi. Nuratu ta harɗe hannuwanta a ƙirjinta. Ta yi wani juyi da crown a kanta. Exactly yadda ta ji mata a mafarki. "Kin zo ne ki tabbatar ko ni ɗin wace ce?" Ta yi magana tana nuna kanta cike da isa da gadara, cike da mulki. Fuskar ta tamkar bata taɓa dariya ba. Cije leɓe Firdaus ta yi duk da tsananin tsoro da firgicin da ta tsinci kanta. Bai hana ta yin ƙarfin hali da dakewa ba, ta juya tana fuskantar ta. Ta ce, "Eh, ina so na san ke wace ce, da wani siddabaru kika shigo kika aure min miji uban 'ya'yana." Wata dariya Nuratu ta yi ta kalli Firdausi, wadda haske ya fito daga idonta ya kashe idon Firdausi. Da sauri ta rintse ido, ta sa hannu tana kare fuskar ta ce, "Kin bani dariya. Har ke ce zaki ce uban 'ya'yanki? To ni da ke ɗauke da cikinsa fa?" Dan gaban Firdausi ya yanke ya faɗi, ta tsira wa Nuratu ido. Cike da mamaki Nuratu ta jinjina mata kai ta ce, "Kina mamaki ne? Idan mamaki kike ki bari. Idan mamaki kike bari na tabbatar miki." Ta ɗaga rigarta. Sai ga ɗan cikinta da ya fito. Firdaus ta ja baya. "Kin ga shaidan ni ce uwar 'ya'yansa kenan ko? Ke hoti ce a wajensa, duk da na ga ya soma tausayin ki, wannan alama ce da ta nuna zai so ki. Ba zan taɓa bari ya so mace ba, dan da ni ya dace, duk da ba jinsin mu ɗaya ba." Cike da isa da tsananin gadara haɗi da yanga take magana. Gaban Firdausi ya tsananta faɗuwa. Gumi ne kawai yake karyo mata. "Wace jinsi ce ke? Na ji kin ce ba jinsin ku ɗaya ba. Tunda kin matsa kina so ki san jinsi na, to bari ki ji. Duk duniya babu wanda ya san ni ɗin ba mutum bace kamar yadda kike zargi. Ni ba mutum bace face aljana, kuma babu mai raba ni da mijina sai Allah." Wani jiri ne ke ƙoƙarin kada Firdausi, ta ja da baya za ta faɗi. Nuratu ta miƙa hannunta ta riƙo ta. "Kar ki faɗi, ke ce kika so ki san ko ni wace ce, kuma kin sani, saboda ku bil'adama zuciyarku ba mai tsarki ba ce, cike take da mugunta. Don haka ki ɗaura ɗamarar yaƙi da aljana, don kishiyarki ba mutum ba ce face aljana." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Firdaus ta iya faɗa jikinta har rawa yake yi. Ta fita daga sashen tana juya baya. Tana ƙoƙarin fita, Nuratu ta ɓace. Ko da ta juyo bata ganta ba. Tana wajen tana kallon ta.
Shigewa jikinta Nuratu ta yi, ta fito da ita ta nufi sashen mominta da ita, tana jikinta. Yafinta da Momi suna zaune riƙe da ƙullin magani da ƙwarya a gabansu. Firdausi ta shiga duka suka bi ta da kallo cike da mamaki. Yadda ta kalle su ta watsar tana ƙoƙarin wucewa. Yaya za ki wuce, ina za ki je? Baki faɗa mana binciken da kike yi ba akan waccan makirar yarinyar. Nuratu da ke jikin Firdausi ta sakar musu murmushi kawai ta watsa hannunta ta ce ban samo cikakken bayani akan ta ba. Amma yanzu me kuke shiryawa? Taɓe baki Momi ta yi, daga nan za ki tsaya kina tambaya ta? Zuwa za ki ji daga dan ga kayan aiki nan mun samu. Kashe yarinyar nan za mu yi kawai. Gaban Nuratu ya faɗi ta kalle su, kisa? Sharrin bil'adama har ya kai hakan? Ta ƙaraso ta zauna tana bin su da kallo cike da mamaki. Wannan maganin Gimbiya Husaina za a sa a abincin darenta, da zarar ta ci abincin nan za ta ƙarasa kwarkwancewa. Haukar da ta yi a baya ƙarama ce don wannan sai ta yi tsirara. Wannan kuma a ƙwarya za mu jiƙa shi, waccan shegiyar aljanar yarinyar za mu watsawa tana kwance. Idan aljana ce ta ƙone, idan ma ba aljana ba ce babban burinmu shine mu kashe ta kawai. Don in har tana nan ba za mu samu damar kashe Yarima ba. Nuratu ta jinjina musu kai gabaki ɗaya ta ruɗe, sam ba ta so su gano ita ɗin ba Firdausi ba ce. Idan suka gano hakan za su canja takunsu. Sannan duk yadda za ta yi Gimbiya Husaina ta dawo hayyacinta za ta yi shi tunda sun shirya wa yaƙi. Miƙewa Nuratu ta yi ta dafe kanta ta ce, Momi zan kwanta bacci nake ji, kaina na ɗan ciwo. Sai lokacin Yafindo ta kafe Firdausi da ido sannan ta nisa ta ce, ni yarinyar nan lamarinta kamar mai kamun aljanu, gaba ɗaya kamar ba ita ba fa. Momi ta yatsina fuska ta kau da maganin gefe ta ce, ita ce kin san mulki irin na Nana, je ki kwanta. Da ƙyar Nuratu ta ja jiki da gangar jikin Firdausi ta shige ta kwantar da Firdausi sannan ta fice daga jikinta gaba ɗaya. Cikin ruɗani Nuratu take tabbas dole ta yi wani abu, amma ta ina za ta ɓullo? Tabbas Firdausi kwancen nan. Ba zan ɗauko tozarci ba. Wannan yarinyar idan har haɗa min husuma za ta yi, dole ka tattara ka maida ta can danginsu, dangin Fulanin daji. Ni ko ƙaunar ganin yarinyar nan ba na yi. Yarima cikin tashin hankali yake kallon yadda mahaifiyarsa Fulani take sharɓar kuka cike da damuwa. Ya ce, ƙila dai mama baki fahimci Nuratu ba ne, ba haka take nufi ba. Aniyarta shine ta gan mu cikin farin ciki wallahi. Wani kallo Fulani ta yi masa, na tabbatar ka san ina son matarka saboda ni na fara bata kulawa, ni na amince da ita. Amma daga bisani waɗancan mutanen suka juya mata ƙwaƙwalwa har take min kallo kamar muguwa. Ni dai ina ga tattarawa zan yi na koma gidan sarki da ke bayan gari tun daga gimbiyarsa ta samu lafiya. Mai martaba ya ce, dakata Fulanin sarki, babu inda za ki je. Ita dai Gimbiya Husaina sai su tattara su koma bayan gari can tunda akwai hadimai kamar nan. A ci gaba da kulawa da lafiyarta, idan ta dawo hayyacinta sai ta dawo, idan ta samu sauƙi gaba ɗaya. Sashe biyu ne a can, Nuratu ta koma can, Firdausi ta zauna a nan, don ita ce asalin sarauniya ba waccan mai wurin talaucin ba, ba waccan mai warin talaucin ba. Ba na son ganin yarinyar nan, na tsane ta. Wasu hawaye ne masu zafi suka zubo wa Nuratu da ke tsaye tana sauraron komai. Tabbas duk wani wulaƙanci da tozarci ita ce sila, ita ce ta janyo wa kanta. Ba don kawo kanta ta shigo cikin jinsin ba da ba nata ba. Su da ba su da wata daraja kenan. Yarima sunkuyar da kansa yayi cike da tsananin ɓacin rai. Tabbas bai ji daɗin wannan hukuncin da mai martaba ya yanke ba. Ta yaya zai fara samun su Momi Hassana ya shaida musu hukuncin mai martaba akan 'yar uwarsu bayan matarsa ce ita ma? Ta yaya zai yi da Nuratu idan ya maida ta bayan gari? Ta yaya zai fara rayuwa a hakan? Gabansa ne ya faɗi, jin alamun bugun zuciyarsa ya sauya. Ya soma waige-waige, tabbas yana jin alamun Nuratu tamkar tana wajen. Yana jin wannan bugun zuciyar duk lokacin da yake tare da matarsa. Sallama suka ji daga ƙofar shigowa. Fulani ta yi umarni. Nuratu ce ta shigo sanye da alkyabba shuɗiya. Ta matuƙar karɓar ta. Dukkansu babu wanda ya amsa sallamarta. Ta ɗago kai suka haɗa ido da Yarima wanda gaba ɗaya ya gama kullewa. Yadda Nuratu ta gaishe su duka suka ƙi amsawa, ko kallon arziki babu wanda ya yi mata.
Momi Firdaus kamar zararriya ta shigo ta ce, "Alhamdulillah, ga almuran nan gara da na same ta, mun shiga uku mun lalace. Aljana muka ɗauko muka kawo cikin zuriyarmu, cikin gidan sarauta." Aljana? Waye aljana? To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta.